Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Yau musulmai a kasarin sassan duniya suka tashi da azumin watan Ramadana mai tsarki bayan da aka sanar da ganin jinjirin watan a ƙasashen duniya da dama. A Najeriya, garkuwa da mutane musamman ɗalibai a makarantu na daɗa tada hankula a arewacin ƙasar, inda cikin mako ɗaya kacal aka sace sama da mutane 500. Wani babban hafsan sojin Sudan ya yi fatali da kiran Majalisar Ɗinkin Duniya na buƙatar tsagaita wuta a cikin ƙasar cikin wannan wata na Ramadana. Amurka ta aike wani jirgin ruwa domin aikin sauƙaƙa isar da agaji Gaza. Kanan labaran kenan, a gyara zama domin jin cikakkunsu. Musulmai a kasarin ƙasashen duniya sun fara azumtar azumin watan Ramadana yau, bayan da jami'ai a ƙasar Saudiya suka sanar da ganin jinjirin wata a daren Ladi. A Najeriya, mai alfarma sarkin musulmai Sultan Muhammadu Sa'ad Abubakar ya tabbatar yau a matsayin ranar 1 ga watan Ramadana bayan sanar da ganin jinjirin watan a wasu yankunan ƙasar. A kasarin ƙasashen yammacin Afirka da tsakiya ma yau take ranar 1 ga watan Ramadana, sai dai kwamitin kula da ganin wata a Kamaru ya ce sai gobe Talata ce za a fara azumi a ƙasar saboda rashin ganin jinjirin watan a ƙasarsu. Za mu ji abin da malamai ke cewa dangane da wannan wata mai alfarma. A Najeriya, yayin da gwamnatin jihar Sokoto ke bikin ƙaddamar da rundunar askarawa 2,596 da za su taimaka a ƙoƙarin samar da tsaro a yankin, 'yan bindiga sun yi garkuwa da almajiran tsangaya su 17 da matar aure, wato da matar aure ɗaya, ƙaramar hukumar Gada da ke jihar. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Sace ɗaliban makarantar tsangayar da bukin ƙaddamar da askarawan Sokoto 2596 sun yi kankankan ne a lokaci a ranar Asabar da ta gabata. 'Yan ta'addan dai sun sace almajirai ne a ƙauyen Gidan Bakusau na yankin Tsitsi ta ƙaramar hukumar mulkin Gada mai makwabtaka da Illela daga yamma, sai kuma Isa daga gabashi. Arzika mazauni yankin ne.
Sun yi lugudin wuta, sun yi halbe halbe, sun taya, amma dai ba su kashe kowa ba. Sun wuce da matan mallam, insha Allah.
Liman Abubakar shine malamin almajiran da aka sace, aka kuma sace matarsa.
Wallahi ba mu ji komi ba yanzu dai, muna nan dai muna ta addu'a.
Menene kiyasin yawan yaran da aka sace?
17.
Ƙoƙarin ji daga ɓangaren gwamnati dai ya citira, amma masani harkokin tsaro Dr. Yahuza Getso ya ce aika aikar da 'yan ta'addan suka yi na miƙa saƙonni biyar ne kacal ga mahukunta.
Suna shirye da su ci gaba da abin da suke aikatawa yana nuna tasirin gazawar hukumomi wajen tunkarar matsalar yadda ya kamata. Yana aikawa jami'an tsaron Najeriya cewar akwai buƙatar su ƙara ƙaimi. Sannan na huɗu, yana ƙara ƙarfafa abubuwan da nake yawan faɗa cewar akwai matsala ta naƙi daban na kasa daban. Sannan saƙo na biyar na ƙarshe shine wato sanar da su waɗannan waɗanda aka ƙaddamar cewar a kamar wani shiri ne na shege kafasa.
Yanzu dai jihar Sokoto mai fama da matsalar 'yan ta'adda musamman a yankin gabashinta ta shiga sahun jihohi da suka tanadi askarawa da za su taimaka a ƙoƙarin kawar da ayyukan 'yan ta'adda. Abin jira a gani shine amfanin da hakan zai yi. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To wannan matsalar ta sata tare da yin garkuwa da mutane na ci gaba da tayar da hankulan jama'a tarayyar Najeriya. Lura da cewa a cikin mako da ya gabata kawai an sace sama da mutane 500. Idan aka hada da wanda mayaƙan Boko Haram suka sace mata masu neman itace a daji, sai kuma lamarin da ya faru a Kuriga da ke jihar Kaduna. Yayin da 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu babu baka arewacin Najeriya, jami'an tsaron ƙasar sun sanar da kashe mayaƙan IPOB 20 da kuma tarwatsa sansanoninsu a kudancin ƙasar. Sanarwar jami'an tsaron Najeriya na cewa a wasu samamai na haɗin gwiwa da sojoji da 'yan sanda da hukumar tsaro ta farin kaya DSS suka kai ne maɓuyar maɓoyan wato mayaƙan na IPOB a ƙaramar hukumar Orsu ta jihar Imo suka samu wannan nasara. Sanarwar ta ce baya ga kashe mambobin ƙungiyar ta IPOB da ke neman kafa ƙasar Biafra 20, sun kuma lalata sansanoni wato sansanoninsu 50, ciki har da babban hedkwatar ƙungiyar da cibiyar gudanarwarsu da tsara kai hare-hare. Wani gungun ƙungiyoyi na farar hula a jamhuriyar Nijar ya jaddada kira ga mahukuntan mulkin sojin ƙasar da su tsare tsohon shugaba Issoufou Mahamadou tare da hana shi ficewa daga ƙasar, saboda a cewarsu kasancewar shugaban wanda ya yi mulki na tsawon shekaru 10 cikin 'yanci ba ƙaramar barazana ba ce ga sha'anin tsaron ƙasar.
To sai dai a cewar Mustapha Bakka, ɗaya daga cikin makusantan Yusuf Muhammadu, wannan zargi ne marasa tushe, bai kamata kuma a saurare shi ba. Ga kaɗan daga cikin abin da yake cewa.
Tun da aka juyin mulki ko tun da aka ƙwace mulki mazance magana ya yi ana cewa tsohon shugaban kasa in ba kama shi ba, President Issoufou Mahamadou, ba samu kwanciyar hankali. Mutane ba su tunani ne tsohon shugaban kasa yana da matsayin ya zarce aji iko ya tafiyan shi. Kuma na biyu, da aka juyin mulki duk Nijar hana mu abinci aka hana mu, ana neman hana mu shan iska ma, shan ruwa ma. Sai da ya fito ya tweet aka amince da wannan juyin mulki, aka sha ma sojojin mulayya. Na uku, ya tai ZLECAf ya dawo, kun ga abin da ya bi baya. Kuma na huɗu, ai da aka yi juyin mulki aka ce ya huto ya kirawo duka 'yan Nijar masu ƙaunar su huto su yi zanga-zanga su tada ma mutane hankali kiyaye. Kuma zargin nan da ake nan ga yi mishi wannan duka bai wuce mutum 5 ko 10 ne. Tun yau shekaru da shekaru ba su wuce su 10 suke bisa social media suke nan ga zage-zage, suna tada ma mutane jijiyan wuya, suna zagi wannan, suna zagi wancan. Kullum su suke tada ma kowa hankali, kowa ya san su. Kuma yau da zargin da ake mishi ana ce ya ci haka, ya yi haka, a shi aka wani hujja ko takarda, babu komi.
Mustapha Baka daga Jamhuriyar Nijar. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Babban hafsan sojin Sudan Janar Yasir Al'atta ya yi watsi da batun tsagaita wuta a yaƙin da suke fafatawa don mutunta watan Ramadana mai alfarma. Sai har dakarun RSF sun janye daga cikin fararen hula. Usman Ibrahim Tunauna ɗauke da ci gaban labaran.
Bayanin hakan ya biyo bayan roƙon da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na neman sulhu a watan Ramadana wanda za a fara a wannan makon. Kuma rundunar mayaƙan RSF ta ce ta yi maraba da kiran tsagaita wuta. Sai dai rundunar sojan ƙasar, bayan wata nasara da ta samu a Omdurman, wani ɓangare na babban birnin Sudan, ta ce ba za ta iya tsagaita buɗe wuta a watan Ramadan ba, sai dai idan RSF ɗin ta cika alkawalin da aka ɗauka a watan Mayun bara a tattaunawar da Saudiya da Amurka suka yi a Jidda na janyewa daga gidajen fararen hula da wuraren jama'a. Yaƙi tsakanin sojojin Sudan da RSF ya ɓarke ne a tsakiyar Afrilu na shekarar 2023, daidai lokacin da ake zaman ɗarɗar kan shirin miƙa mulki ga hannun farar hula. Ɓangarorin biyu sun yi juyin mulki a shekara ta 2021 wanda ya kawo cikas ga juyin mulkin da aka yi a baya bayan hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir a shekara ta 2019.
An gaida Usman Tino. Ƙungiyar ci gaban tattalin arzikin ƙasashen tsakiyar Afirka ta janye takunkumi da ta kakabawa Gabon a ranar Asabar da ta gabata, tare da mayar da ita cikin ƙungiyar ƙasashen yankin watanni 6 bayan dakatar da ita a matsayin martani kan juyin mulki da ya hambarar da shugaba Bongo.
RFI.
To kwanaki kaɗan bayan da shugaban Amurka Joe Biden ya sha alwashin buɗe wani mashigin ruwa na wucin gadi a da za a riƙa tura kayayyakin agaji zuwa Gaza. Bayanai na nuni da cewa yanzu haka rundunar sojin ƙasar ta tura wani makeken jirgin ruwa domin fara wannan aiki da ya tanadi isar da agaji ga mazauna yankin Gaza. Babban kwamandan askarawan Amurka Janar Frank Besson ne ya tabbatar da hakan a yammacin jiya Ladi, kamar da za ku ji a ƙarin bayani tare da Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Babban kwamandan rundunar sojin ya ce jirgin ruwan makare yake da kayan agaji kuma ya tashi ne daga Virginia zuwa Gaza. A cewar sa, shirye-shirye sun kan kama wajen gina tashar jirgin ruwa ta wucin gadi wadda za a yi amfani da ita don isar da kayayyakin agaji zuwa Gaza. Yayin da aka fara azumin watan Ramadan a yau, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ke fargabar ci gaba da fuskantar matsalar yunwa a yankin na Gaza. Wata ƙungiyar agaji ta ƙasar Spaniya ta ce wani jirgin ruwa ɗauke da kayan agaji ya tashi daga Cyprus zuwa Gaza. Ma'aikatar lafiya a yankin da Hamas ke da iko ta ce tun bayan da Isra'ila ta fara kai hare-hare a zirin Gaza, akalla Falasɗinawa 31,045 ne aka kashe, yayin da wasu 72,654 kuma suka samu muggan raunuka.
An gaida Kiyawa. Ƙasar Ukraine ta yi watsi da kiran da shugaban Katolika na duniya Fafaroma Francis sai na buƙatar tattaunawa da Rasha domin kawo ƙarshen rikicin ƙasashen biyu shekaru 2 bayan mamayar da ta yi a Ukraine. To kamar yadda aka ji a farkon shirin, mafi yawan al'ummar musulmi a sassan duniya sun tashi da azumi a wannan Litinin bayan da aka tabbatar da ganin jinjirin watan Ramadana a yammacin jiya. Wakilin Muhammad Tasiu Zakari da ke Jos a Plateau, Najeriya, ya zanta da Sheikh Sani Yahaya Jingir, ɗaya daga cikin manyan malaman addinin Musulunci a Najeriya, wanda ya yi masa ƙarin bayani game da muhimmancin wannan wata da kuma abubuwa da ake buƙata ga musulmi a cikin wannan wata. Ga kuma ƙarin bayani da ya masa.
Abin da ake nufi da azumin watan Ramadan harka ce ta musulunci wanda yake da gimshiƙai guda biyar. Akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin hajji. To azumin da ake nufi azumi ne na watan Ramadan, ɗaya ne daga cikin gimshiƙan musulunci guda biyar.
Daga wani lokaci ne ake fara azumin watan Ramadan?
To shi watan Ramadan lokacin da ake yin sa wanda shine watan tara a watanni na musulunci wanda suke farawa daga Almuharram zuwa Zulhajji. To Ramadan shine na tara. To wannan wata na Ramadan, wato da Allah ya kira masu imani, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku masu imani, an wajabta azumi a kanku kamar yadda aka wajabta ga al'ummomin musulmi na dukkan annabawan farko kafin zuwan cikamakin annaba shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tattaqun, domin in kun yi azumin lalle za ku samu tsoron Allah. Ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Watan azumi kwanakinsa wanda a ciki aka saukar da alqur'ani, masana suka ce ran 17 ga Ramadan aka saukar da shi da Allahul Mahfuz zuwa Baitul Izza, kuma daga nan aka saukar da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam daki daki har shekara 23. Wanda bai san an ga wata ba, bai kwana da niyya ba, ko da asuba ta yi an ce an ga wata, to don alfarmar watan zai riƙe baki, amma ba zai ci ba, ba zai sha ba kamar mai azumi. Amma fa shi nasa ba azumi ba ne dan bai kwana da niyya ba. Sai wanda ya riga ya yi niyyar kafin hudowa alfijir, to shine yake da azumi.
Me ya kamata mai azumi ya yawaita yi a wannan lokaci na Ramadan?
To da farko dai mai azumi ba ci ba sha ba kusantar iyali da sha'awa ga namiji da mace. In dai mutum musulmi ne, ko shine shugaban kasa, ko za a tattare duniya ce shine shugaban duniya, to sai ya yi azumi matuƙar ya balaga, larurar da za ta sa ya aje ba ta shafe shi ba. Haka namiji haka mace, ba a lokatanta na zubar jinin haila ba, tunda mai haila ba ta azumi sai dai ta rama bayan ya wuce. Haka wanda yake bai da lafiya zina iya ajewa sai bayan ya wuce. To kaga a nan abin da ake so, tun da tsoron Allah ya koya mana, kar a yi wasa da salloli biyar cikin dare da yini. Allah yana ninninka ladan su fiye da na lokacin da ba azumi ba. Haka sallolin nafila Allah yana ninninka lada, haka kyauta, haka sadaka, haka taimakakeniya, ninkin ba ninkin ɗin lada ne ake samu. Kuma a watan ne Allah ya kawo daren Lailatul Qadari. Lailatul Qadar khairun min alfi shahrin. Daren Lailatul Qadar shi kadai ana baiwa bawan da ya dace da daren wajen ibada lada sama da wata 1000 bugu guda. Kaga wajen shekara 84 da wani abu kenan.
An gaida wato wakilinmu na Jos, Muhammad Tasiu Zakari, a hirarsa da babban malami a tarayyar Najeriya, Yahaya Jingir.